Accidental.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin kanun jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma, a wayewar safiyar wannan rana ta Laraba, 31 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin kanun jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda muke ciro masu bibiyan mu a kodayaushe labaran da suka fice. A gefe guda kuma mukan karɓi baƙuncin masana da ke shigowa domin fashin baki game da sharhi dangane labaru da dama da jaridu mabambanta suka wallafa a matakai daban-daban. Abubakar Sadiq ne zan ja akalar gabatar da shirin a wannan rana ta Laraba. Tuni ma ga masu bibiyan a kafar sada zumunta na Facebook za su ga Malam Suleiman Dandago ya shigo cikin wannan shiri kai tsaye, inda za mu ɗora a matakin gabatarwa a daidai wannan gaɓar. Malam Suleiman, barka da wannan safiya ta Laraba, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a bisa al'adar wannan shiri mukan karanto jerin labaran da kuma jaridun da suka wallafa su kafin mu je ga matakin faɗaɗa su a fannin na su Malam Suleiman, fannin fashin baƙi tare da sharhi kenan. To, za mu kalli labari na farko daga shafin jaridar Leadership da ke cewa gwamnatin Kano ta kasance jiha ta farko a kafa kwamitin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Wannan labari shafin jaridar Leadership ne ya wallafa. A labari na gaba kuwa cewa yake yi masu haushin faɗuwa zaɓen shekarar 2023 su ne suka ɗauki nauyin shirya zanga-zanga, kamar yadda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana wannan ci gaba. Wannan labari kai tsaye jaridar Premium Times ce ta wallafa. Labari na gaba kuwa cewa yake yi gwamnatin Najeriya ta hana zirga-zirga a hanyoyin gidajen gyaran hali a wato a faɗin tarayyar ƙasar nan. Wannan labari ma dai jaridar Leadership kai tsaye ta wallafa shi a wayewar safiyar wannan rana. Labari na gaba cewa yake yi gwamnatin tarayya ta shirya karya farashin shinkafa, inda za ta fara sayar da kowane buhu akan naira 40,000 a faɗin tarayyar Najeriya. Wannan labari jaridar Daily Trust ce ta wallafa shi. Labari na gaba cewa yake yi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin tarayya na aiki tuƙuru domin ganin an kuɓutar da duk waɗanda ke tsare a hannun 'yan bindiga tare da kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Wannan labari ma dai jaridar Leadership ce ta wallafa shi. Daga shafin RFI kuwa, majalisar wakilai ta umarci kamfanonin BUA da Dangote su bayyana a gabanta don amsa tambayoyi kan zirarewar kuɗaɗen harajin gwamnatin tarayya. Wannan labari shafin jaridar RFI ne ya wallafa shi. Daga shafin BBC kuwa, a wannan labari cewa yake yi masu safarar mutane suna amfani da maitar 'yan Najeriya na zuwa ƙasashen waje, kamar yadda hukumar NAPTIP ta bayyana wannan ci gaba. Shafin BBC ya wallafa wannan labari. Kazalika ma dai labari na gaba cewa ake hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gayyaci shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, Malam Jalal Arabi, kan yadda hukumar ta kashe naira biliyan 90 a hajjin bana kenan shekarar 2024. Labari na gaba cewa yake yi hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayar da rahoton tashin wani bam a kan babbar hanyar Damboa na jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Shafin BBC ya wallafa wannan labari.
To, za mu ci gaba da laluba majiyoyin masu tushe kamar da muke shaida masu sauraro a kodayaushe. Idan wani sabon labari ya shigo, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shaida muku, ku masu sauraron mu da bibiyan mu. Masu Suleiman, ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara wato ɗaukar labarin ɗaya bayan ɗaya, sai mu ji kuma matakinka da kuma wato fahimta a fagen fashin baƙi tare da sharhi. Akwai labari guda daga matakin jihar Kano da kuma sauran labaran a mataki na wato tarayya da kuma wasu jihohi daga dai a faɗin tarayyar ƙasar nan. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da kwamitin da zai ba da shawara kan sabon albashin ma'aikata sa'o'i 48 kacal bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, kamar yadda aka yi sulhu tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya. Kano ita ce jiha ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan da ta kafa irin wannan kwamiti. An kuma gudanar da bikin ƙaddamarwar ne a wato gidan gwamnatin jihar, wanda mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya jagoranta a madadin gwamnan jihar Kano. A cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, mai magana da ya mataimakin gwamna Ibrahim Garba Shu'aibu ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya jaddada cewa an ɗora wa kwamitin alhakin tsara yadda ya kamata a yi kan sabon mafi ƙarancin albashin da aka amince da shi da kuma gabatar da wata shawara mai amfani don aiwatarwa ga gwamnatin jihar nan take. Gwamna Yusuf ya tabbatar da cewa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin zai ƙara haɓaka ci gaba a wato ci gaban jihar Kano a dukkanin ɓangarori, domin jin daɗin ma'aikata shine abin da gwamnatin ta sa a gaba. An dai ɗora wa kwamitin aikin bayar da sakamakon cikin makonni 3. Gwamnan ya kuma tunatar da 'yan kwamitin cewa an zaɓe su ne bisa cancanta, ya kuma buƙace su da su bayar da gudunmuwarsu dangane da aiwatuwar al'amarin. Sabon shugaban kwamitin da aka ƙaddamar da shi shine Alhaji Usman Bala Muhammad, mai ba wa gwamna shawara na musamman kan harkokin jihar, ya kuma nuna jin daɗinsa ga gwamnatin jihar bisa amincewar da ta yi da wancan kwamiti. Jaridar Leadership kai tsaye wallafa wannan labari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi man wala. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramin wato al'amari ne wanda za ka iya cewa jihar Kano da a wasu fannoni na rayuwa idan aka zo tana daga cikin jiha daga cikin jihohin Najeriya waɗanda sukan yi fice wajen gudanar da wani abu da aka zartar na ƙasa wajen ɗaukan mataki. Saboda zan iya cewa kusan duk lokutan da aka wayi gari an ce an yi ƙarin albashi, to jihar Kano in dai bata zama ta ɗaya ba, to tana iya zama ta biyu. Wannan in ka bi tarihi ma kana iya cewa jihar Kano ce a tarihin Najeriya ma ta yi ƙarin albashin da gwamnatin tarayya ma ba ta yi ba tun kusan 1981 lokacin gwamna Abubakar Rimi. Ina jin lokacin da aka fito da kasan ranar ma'aikata da ake ta watan Mai ɗin nan, gwamna Rimi shi ya fara makata ƙasar nan gaba ɗaya, ba ma gwamnatin tarayya ce ta fara ba. To a lokacin yi wa ma'aikatan gwamnatin jihar Kano ƙarin albashi, a lokacin gwamnatin tarayya ta NPN ba ta iya yi ba a lokacin, sai bayan da gwamnatin Kano ta yi, sannan ita ma tarayya ta bi sahu. So kaga haka nan lokacin gwamna Shekarau shi ma ya taɓa yi wa ma'aikata ƙarin albashi wanda a gwamnatin tarayya ba ta ma shirye shi ba, a yi shi ba a lokacin Shekarau shi ma ya taɓa yi. To kana iya cewa san barka, kuma abin da ake tunani daman shugabanni ya zama suna kallon na ƙasa da su, ba kullum buƙatar su ce a gabansu ba, ya zama ɗan abin da ba a rasa ba wanda na ƙasa suke ɗan samun su ɗan ja numfashi mai kyau, wanda su ma rayuwa za ta gudana, ya zama ana kula da shi dan su ma rayuwarsu take fita. Musamman shi tsarin aikin gwamnati, ba wani shugaba ko a siyasa ko a soja wanda zai iya aiki shi kaɗai, dole sai da ma'aikata. Ma'aikatan nan da yawa an sa, wato za ka ga yanayin rayuwa ya sa in banda ma yanzu da talauci ƙara yawa, mutane sun so fahimta cewa lallai harka aiki harka ce ta talauci. Domin amma dan kana aiki cewa ake ai kai mai rufin asiri ne, ai kai ka fi ƙarfi, ai kai kana jin alert. To amma yanzu an waye gari a wannan rintsin da ake ciki akwai mutanen da wallahi ko kyauta ka ba su ofa ba su karɓa ba, saboda sun ga bala'in talaucin da ma'aikata suka faɗa yanzu. Saboda duk lalacewa mai sana'a hannu ya fi ma'aikaci a dai wannan tsoki yanzu da muke ciki.
Yadda ake tafiya nan.
Duk lalacewar mai sana'a hannu ya fi ma'aikacin gwamnati.
Saboda ma'aikaci mai sana'a hannu, kowace irin sana'a ce, ba na lissafo ba, inda aka ƙara komai na rayuwa shi ma ƙara maka zai. Da ka zo harka sana'arsa, kafinta ne, mai fenti ne, tela ne, mai kowane ne, kana zuwa sai ya ƙara maka. Amma ma'aikaci, mafi ƙanƙantar lokaci da ake yin ƙarin albashi sai ma'aikaci ya shekara 3. To za a wayi gari dubu duk masifar tsada nan da ake ciki, sai ma'aikaci ya shekara 3 sannan za a ƙara masa kwandala. In na ce kwandala, akwai matakin albashin da fa wani lokacin promotion daga wannan step din zuwa wancan a grade level din zuwa wancan grade level din baya wuce 5,000.
Daga wannan mataki zuwa Subhanallah.
Ka shekara 3 sannan za a ƙara ma 5,000. Akwai wanda baya wuce 10,000, akwai wanda baya wuce 12,000. To yanzu a irin wannan mai tsada wanda sai sun dan hau sama shine zaka ji an ce an ƙara mutum 30,000, 40,000. To ko mai 50,000 ne yanzu a wannan marar, ka shekara 3 kana cin gashi mai kauri, aka zo ka ƙara ma 50,000, to ƙarin tuni ka cinye shi, ka zubar da shi a masai. Saboda me?
Wai da babu gwara ba daɗi
Ko buhun shinkafa ba zai siya, ko rabin in ka sai rabin buhun shinkafa, rago kuɗin ba zai siya ka ci ba.
Wai da babu gwara ba daɗi masu.
To ai abin da muke faɗa shine muka ce wannan abin da gwamnatin jihar ta yi, ai da babu ne gara ba daɗi, kuma an sara mata. Tunda ka ga muna gani waɗansu jihohin har sai yanzu ɗin nan ake magana wai za a ɗora su a tsarin 30,000. Wannan mutune mun manta. Mun manta da wannan labarin 30,000 a jihar Kano. Amma akwai jihohin da gwamnonin gaba ɗaya ma har suka tafi ba su yanzu akwai gwamnan ma da na daga cikin gwamnan, ina jiran Litinin na ji kuma Dr. Nazifi yana faɗa, sai yana cewa shi sa shi baya sara masa. Sai kwanan na fa yake magana zai ɗora jihar sa akan albashin 30,000, kuma yana ɗaukan kuɗi ya je ce ya raba mutane, ya ba da tallafi, ya sai kaza, sai kaza. Ga primary obligation da yake kansa, haƙƙin farko, wajibin farko da aka ɗora masa na ibiya abin da doka ta ce bai ba, amma ya ɗauka ya je yana ta fallasar da kuɗi da sunan tallafi.
To bari mu
Zaka gwamnatin jihar Kano a nan ta yi, su kuma 'yan kwamiti su ji tsoron Allah, su dubi structure ɗin da gwamnatin tarayya za ta bayar, kar a yi ungulu da kan zabo. Domin abin da ya sa nake faɗa ka, an yi wannan a baya.
Idan ma akwai gabar da gwamnatin ta yi kuskure, a dare ita kai sai ce a ce ga yadda ya kamata.
Ai yanzu magana gwamnati ma bai kamata a ɗora mata laifi ba. Ai ta ɗauki wuƙa da nama ta ba kwamiti. Kaga an ba sati 3 su je su kalle da structure nan za ta zama, da me ake nema, da ya za a yi. Su kuma ha kwamiti sai sun kalli me ya fito daga gwamnatin tarayya na structure din, sannan kuma sai a ga me capacity na ita jiha, sannan da abubuwan da za a yi. Sanda shi akwai matsaloli a cikin ƙarin albashi. Wani lokacin sai a ce a allowances za a ƙara, wani lokacin sai a ce a basic salary za a ƙara. Abubuwa irin waɗannan logistics ɗin da suke cikin sa, su kwamiti za su kalla. To kar a bayar da hannun dama a karɓe da hannun hagu.
A ce rijiya ta bayar
Yawwa, saboda shi ƙara albashi da kake gani, ana iya ƙara albashin da za a ƙara ma naira 100,000, amma wallahi in ka tashi, idan ka ga gross ɗin, to albashin a rubuce kaza ma ne yake karɓa, amma ka zo net, ƙarshen abin da zai zo hannun ma'aikaci, sai ya ga ba ya sa ba sai 110 ce za ta tafi can, an ma ƙarin 100.
Abubuwan da za a
To kuma a cikin abin da ake yanke-yanke, deduction da ake na duk wata, ƙarshe sai ga 110,000 ta tafi.
Zazzabtare.
Kaga akan naka na dama an ƙara 10,000 a kai, wanda sai ka kwammace ma a baka a tsarin da. To wannan shine abin da su yan kwamiti zan kiran kansu su ji tsoron Allah, su sani haƙƙin al'umma ne akan su, domin ma'aikatan nan, duk ma'aikaci ɗaya aƙalla kafin ka tarar da ma'aikaci goro guda ɗaya, ka tarar da ma'aikaci magidanci guda biyar ko bakwai. Saboda ya kamata su ji tsoron Allah, a yi aikin nan gwargwadon abin da doka ta ce, ba cuta ba cutarwa.
To bari mu je ga labari na gaba daga shafin jaridar Premium Times, a daidai gabar da Ambassador Comrade
Kama ƙara. Eh mana. Ai duk mu ne ai. Eh, wai a duk hular da ka sa mana za ta hau daidai.
Haka ma.
Ai dama comrade ne sosai.
To, Ambassador Comrade Kare Suleiman Ƙara.
Ni fa ina cikin yan ƙungiyar kwadago fa na inda nake aiki fa, ina gaya maka.
A'a, a'a, Ai sallama da To masha Allah.
Mataimakin shugaba ne guda. Yawwa.
To,
A sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sauraron mu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
To, mun kammala dai a faɗaɗa labari na farko daga matakin jihar Kano. A la'akari da lokaci, ka san yanzu za mu fara sai ya mana halinsa.
Haka yake.
Ina ga mu je ga labari na gaba a kai tsaye, in fara da shi a comrade ɗin da ya shigo. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa waɗanda suka faɗi zaɓe a shekarar 2023 ne suke ɗaukar nauyin shirya zanga-zanga da ake shirin yi daga gobe Alhamis 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta. Akpabio ya zargi 'yan takarar da suka faɗi zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023 A cewa su ne ke ɗaukar nauyin zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasa bayan ya halarci zaman da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, inda ma ya wato jinjina masa bisa ga sa hannun da ya yi na amincewar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Waɗanda suka yi takara tare da Tinubu a zaɓen shekarar 2023 sun haɗar da Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, Peter Obi na Labour Party, sai kuma Omoyele na AAC da dai sauransu. Akpabio ya ja kunnen masu zanga-zanga su guji sata, a kwasa, jida ko kuma lalata kayan jama'a. Ya yi zargin cewa wasu ɓata gari na shirin yin amfani da zanga-zangar domin su saci kayan jama'a kuma su aikata manyan laifuka yayin zanga-zangar. Shafin jaridar Premium Times ta buga labarin cewa wato a sassalin matasa wato sun barke ne da zanga-zangar tun a ranar Litinin, inda suka datse babban titin da ya tashi daga Abuja zuwa jihar Kaduna, kamar da shafin jaridar Premium Times ya wallafa wannan labari. Bari in ji mahangar ambasada dangane da kalaman shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da jaridar Premium Times ta wallafa.
To, kafin in wannan labarin, ina so dan ce wani abu akan labarin da Malam Suleiman ya na ƙarin albashi.
Kwamiti da jihar Kano
ta kafa ba. Gaskiyar magana, wato yawanci idan aka yi minimum wage, aka yi adjusting ɗinsa, za ka samu waɗanda suka fi amfana su ne waɗanda suke ƙasa sosai, waɗanda suke lower cadre, su suka fi amfana gaskiyar magana.
mafi ƙarancin albashi,
Yawanci idan aka zo sama, za ka ga zuwa ake agreeing a percentage. Ka gane, yawanci wani percentage ake. In ka kalli kamar koda na 30,000 ɗin da aka yi, an ka kalli yadda aka yi a wancan lokacin da gwamnatin jihar Kano, gaskiya abin da aka ƙara wa mutane babu, ni dai in banda wanda suke manya-manyan makarantu da wasu ma'aikatu na musamman wanda suke Yau wannan scale ɗinsu ne daban.
Kuma na scale ɗinsu ne daban ai shi sa.
Za ka ga cewar mutane, yawanci mutane ɗaiɗai ne za ka samu wanda ya samu ƙarin 10,000, 15,000 lokacin da aka mai da albashin daga 18,000 mafi karanci Zuwa 30,000.
zuwa dubu talatin.
Saboda haka ya kamata mai girma gwamna ya la'akari da wannan, kuma ya sani cewa mutane suna cikin yanayin da ba sa iya riƙe gidajensu, ba sa iya riƙe iyalansu. Saboda haka a taimaka wa ma'aikata. Ma'aikata su ne gwamnati, su suke taimakawa wajen implementation na government policy.
Wato idan ma wasu hidindimun ne na gwamnati da take aiwatarwa, a ɗan rage domin dai a
Ai su suke yi. Ai duk wani aiki da gwamnati za ta yi, su ne za su yi mapping, su ne za su yi restructuring, su ne za su aiwatar, su ne duk su ne suke yi. Na ɗaya kenan. Saboda haka gaskiya a duba a yau ma'aikata adalci ƙwarai da gaske. Sannan su sani kuma cewar doka ce, ba wai zaɓi ne suke da shi ba. Doka ce aka yi aka sa hannu. Saboda haka ba zaɓi wani gwamna yake da shi ba, ba zaɓi wani shugaban ma'aikata yake da shi ba. Doka ce ta zama dokar ƙasa, an riga an sa hannu tun da ba a canja ta ba. Na biyu shine ina tuna gwamna cewar ya sani ya yi alƙawari, ya yi wa ma'aikatan jihar Kano alƙawarin palliative. Na farko Iya, yau palliative na gwamnatin tarayya Wanda shugaban ƙasa ya ce a bawa kowane ma'aikaci 35,000 biyar.
Tallafi. Amma ya kamar an bayar ko?
Mai girma gwamna ya zo ya ce gaskiya ba zai iya bada 35,000 biyar ba, ba mu san dalilinsa ba, domin gwamnatin tarayya ta bada kuɗi. Ƙarshe ce zai bada 20,000 20,000. Zai bada 20,000 20,000.
20 ɗin ta shiga?
Ƙarshe ma 20,000 20,000 ɗin mai girma gwamna bai iya bayarwa ba, sai ya bada 10,000 10,000. Ita ma 10,000 10,000 na wata 2 kacal ya bayar.
Har yanzu.
Har yanzu ma'aikata suna bin bashi.
Wanda ba su samu na wata ɗaya ɗaya ba.
To kaji wani na wancan watan ma wasu ba su samu ba. To saboda haka to ai shine muke gaya musu cewar su sani fa shi jagoranci amana ce, kuma responsibility Nauyi ne.
To ina gizo yake saƙa, Nauyi ne.
Kuma waɗannan ma'aikata da suke ganin cewar kamar in sun taka su, sun murje su, ba abin da zai faru, ba haka bane wallahi, ba haka rayuwa take ba. Yau gare ka ne, gobe ga waninka. Kar su manta da yawa kana cikin gwamnati wani abu zai same ka, ka zo kana neman taimakon jama'a. So abin da nake nuna masa mai girma gwamna ya sani cewa ma'aikata fa suna bin gwamnatin jihar Kano bashin palliative. Na farko 35 aka ce a basu, ya ce zai basu 20, ya zo ya ki basu 20, ya basu 10 10, shi ma na wata 2.
Na watanni
Saboda haka suna bin na wata 35,000 biyar, mu za mu ce.
Na watanni 4.
Na watanni a ai ciko Wata 4 da kuma cikon 25 biyar na waɗancan 10,000 10,000 da ya bayar.
A wata 4 ai. Tun daga Disamba ya ce zai
Saboda haka dole ne ya yi wannan domin mu san cewar eh, da gaske yake yi, ba wai magana a baki ba.
Ana wata ga wata. Wato a fara sauke wancan nauyin na baya ba ma wannan ba.
A soke wancan nauyin Ya za ba magana ka zo kana bayan ga wani abu ana bin ka bashi baka cika ba, A kafa wani kwamiti.
Gashi an kafa wani kwamiti kuma.
Wato kaga wannan yana nuna kenan ana nema a tauye, ana nema a danne, ana nema a daƙile, ana nema a cinye musu haƙi. Ina kira ga mai girma gwamna da kar a yi haka. Ba haka ake ba.
In bai san an yi haka ba, to ga labari ya
In bai sani ba, to gwara ya sani.
Ga labari, Gaskiya ne.
Yauwa, wanda yana da wahala ma a ce bai sani din ba, domin wa daga 20,000 wa ya dawo da shi 10,000? Daga dubu talatin da biyar.
Wato wani dai da bai da ikon bai sai hakan ba.
Yau bai sai haka ba. Daga 35,000 ba aka dawo da shi 20,000. Daga 20,000 kafin a ba ma'aikata aka dawo da shi 10,000. A 10,000 sai aka ba da na wata 2. A wata na wata 2 ma wasu ba su samu dubu ashirin ashirin. Alhaji, a ina ake yin haka? Mai dubu ashirin ashirin za ta, dubu ashirin za ta, dubu goma goma za ta yi abin da aka ba ku kuɗi ku ba wa mutane dubu talatin da biyar biyar. Abubakar Sadiku, idan muka kalli wancan labarin na shi Godswill Akpabio, na farko dai ya kamata Akpabio ya sani kowace irin jam'iyya ɗan ƙasa yake, shi ɗan ƙasa ne, citizen ne.
Godswill Akpabio, sanata.
Kowace irin jam'iyya yake. Idan jam'iyyar a nan arewa za mu ce idan jam'iyyar alade mutum yake yi, idan takara ko me yayi, shi ɗan Najeriya ne. Kuma abin da ya shafi Najeriya ya shafe shi, abin da ya shafi tattalin arzikin Najeriya ya shafe shi. Saboda haka Atiku Abubakar, Peter Obi da duk sauran 'yan takara suna da 'yancin su fito su yi protest, saboda protest yana justifying abin da ake cewa active public participation, wanda ɗaya ne daga cikin pillars na demokradiyya.
Peter Obi. Amma ya haska ɗan fargabar da ake yi na fashe-fashe, sace-sace, waye.
Kana ji na? Kana ji na? A yanzu ina gaya maka, Malam Abubakar Sadiku, sace-sace mutane nawa ne a daji? Me za a sata?
Suke sata.
Mutane nawa aka sace ake kai kuɗi a yi waya?
Al'umma wai da a nan ma.
Allahu akbar, Malam Abubakar Sadiku kenan.
I'm sorry, ita dukiyar mallakin wace ce? Ba ta mallakin mutum ba ce?
Malam Abubakar Sadiku.
To mutumin ake sacewa da dukiyar tasa kuma gwamnati ta kasa
Malam Suleiman, ka san wani abun mamaki? Shekaran jiya yan uwana suka tafi taro a Argungu. Suka tafi taro a Argungu. Ka gane ko? A kan hanya Kebbi State.
Kebbi State.
A kan hanya sun bar Gusau. Sai aka tsare, sai sojoji suka tare su a wani gate na sojoji, suka ce su dakata, yan bindiga na wucewa. Suna kallon yan bindiga na wucewa in hundreds, da su da sojojin suna kallon su in hundreds suna crossing.
Su gano ne.
Life, life.
Ni ina da bidiyon ma yanzu a wayata. Malam Abubakar Sadiku, wata irin lalacewa Najeriya ta haka? Sojoji suna kallon 'yan bindiga na wuce, su suka dakatar da masu wucewa, su su tsaya, 'yan bindiga za su wuce.
Sauran jama'a gari.
Saboda kai suka ringa yin harbi a sama. Su kuma 'yan bindiga tunda sun san ba da gaske ba ne, kai suka ci gaba da wucewar su. Ina da bidiyon, kar ka ba wai labari nake bayarwa ba, a kuma ciyaman ɗina ne ya turo min bidiyon wanda yana cikin wanda aka tare. Su Malam Abubakar Sadiku, Ubangiji Allah ya sauke.
To
Saboda haka abin da nake so Akpabio ya sani, lalacewa da gwamnati ta yi ta fi ƙarfin lalacewar da jama'a suka yi. Gwamnati ita ce ta lalata ƙasa, gwamnati ita ce ta lalata jam'iyya, kuma aka ba jam'iyya ba, jama'a. Kuma in aka ce gwamnati ana nufin shugabanni waɗanda suke shugabanci. Saboda idan gida ya lalace, Malam Abubakar Sadiku, laifin mai gida ne. Saboda haka idan ƙasa ta lalace, laifin shugabannin ƙasa ne. Saboda haka Cancan, saboda su ya kamata, su suke da wuka, suke da nama, suke da tire, suke da mai da za su yi komai.
gaba ɗaya.
Idan ba su yi ba, su ne suke da haƙƙi, kuma su 'yan ƙasa za su kama da haƙƙi. Saboda haka maganar zanga-zanga, ai ya kamata 'yan Najeriya ya kamata a ce tuntuni sun yi protest akan abubuwan da ke da suke faruwa.
Ka a ce kana zaburar da al'umma.
Eh, ai demokradiyya ce ta ce ai ba wani abu ba ne da ya saba doka. Idan ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 35 zuwa 40, ai yayi bayani filla filla, Alhaji. Magana ake ta doka, ba magana ake ta kama karya ba ko wani ya gaya maka abin da zaka yi. In dai kai karatu, babu wani wanda zai ce maka ga abin da zaka ce. Doka ce ita. Kuma demokradiyyar nan da suka aro, ita ma ta tabbatar da peaceful protest ko kuma abin active public participation.
Inda gizo yake sakan kada a gaza yin na lumana.
Eh, to ai baran gaya maka, you cannot a rayuwa gaba ɗaya generally, Malam Abubakar Sadiku, you have to sacrifice one thing for you to get another. Dole sai ka sadaukar da wani abu kafin ka samu wani abu. Ka ɗauki su Bola Ahmed Tinubu, ba 'yan NADECO ba ne? Ka duba, ka kalli baya, wahalar da suka sha a hannun sojoji wajen kawo demokradiyyar har Da wahalar da suka ba Har guduwa suka yi ƙasashe Turai.
Wahalar da suka ba sojoji. Ai, su ba su sha ba. Suna can Turai.
Gwagwarmaya ne, wasu da yawa sun rasa rayukansu akan gwagwarmaya.
To a gabar ƙarshe da za ka rufe, sai mu karɓi saƙonnin da ke nan.
Saboda haka Saboda haka maganar ita ce, 'Yan ƙasa a yanayin da ake ciki da mutane yunwa ta dame su, babu dalilin da za a hana su protest domin su nuna wa shugabanni.
Akwai labarin fara sai da buhun shinkafa a rangwamen gata, ba daidai za dai mu zo kansa, amma dai
So saboda haka abin da su Atiku Abubakar suka yi, su Bola Ahmed Tinubu sun yi lokacin Goodluck gaba ɗayan su.
To ga masu bibiyan mu a daidai wannan gabar, Abubakar Sadiku, Malam Suleiman Ɗandago, Ambassador Comrade Tahir Suleiman Ƙaraye, duka dai a cikin shirin Kanun Jaridu a wannan rana ta Laraba 31 ga watan Yulin shekarar 2024.
Saboda haka ba wani abu ba ne sabo.
Ba mu yi ratse sashen kasuwanci na wannan gida mu karɓi waɗannan saƙonni, alabashi idan muka dawo shirin na Kanun Jaridu zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Hakika da zarar za ku gina gidajen ku, kuna da buƙatar ginin nan ya ƙwari da ƙirƙir mahali katutu. Mafitar ku ita ce ku nemo bulo na kamfanin
Fabio.
Ai sun tsorata daga zanga protest ɗin.
Na Blocks Industry.
Gwamnati ta tsorata.
Baya marmashewa ko Magina ma suna alfahari da bulan kamfanin Na Blocks Industry.
Gwamnati ta tsorata. Dama.
Facebook suna recording.
Wannan bulo shine amsa.
Wannan za ta fita.
Daɗin daɗawa suna da nau'ikan dukkan bulan da kuke da buƙata.
Eh. Eh, ba komai.
Kawai
Hankalin gwamnati ba taɓa tashin hankalin gwamnatin Najeriya ba irin bana.
Har inda kuke ba ɓata
Allah. Najeriya ba taɓa tashin hankalin gwamnati shiga taitayinta irin wannan ba.
kasuwanci. Kwala musu 070300777
Yanzu wannan labarin da ka kawo, ai duk mai hankali zai sake raina gwamnati, ya sake tashin hankalin jama'a. Soja ya ce wai a tsaya, ɗan ta'adda sai ya wuce za ku wuce.
Eh. Kuma ga su suna wucewa da mashina in hundreds.
Shin me kike nema haka kike ta faɗin Ai madarar shanu nake nema.
Sun crossing road. Ban da raini ma sai sun zo daidai da sojojin suka sanar suke wucewa.
Kyau kuma ga nagarta. A ina zan samu wannan
Kuma maimakon su ya kamata su yi harbi a sama, amma ai soja ne yake harbi a sama.
Sai shi ke kaka
Ba a nan ta tsaya kaɗai ba. Suna sayar da madarar shanu dafaffiya da ɗanyen madara da kuma dafaffen nono domin dama fura lafiyayya kuma a sha ana santi sannan kuma ana walwala.
Saboda su wanda aka tare su ɗauka fafatawa.
Dama yanzu nake cewa zan tafi riga na je na siyo madara da nono. Madara ta ta ƙare. Haba, ai yanzu ba sai kin je riga ba. Layin Dr. Bala Muhammad nan ne rigar tamu domin duk abin da kike nema a rigar nan nan ma za ki samu babu tantama. A ina suke? Ai suna nan a layin Dr. Bala Muhammad Nasarawa GRA mai kallon ma'aikatar ƙasa da Safiyo ko kuma a reshen mu da ke Ribadu Road. Ko a lambar waya kamar haka: 08033143299 ko kuma 08099454983. Sai kun zo.
Yanka?
Masha Allahu, barkanmu da dawowa kai tsaye. Za mu lura daga inda muka tsaya baya ga waɗannan saƙonni da muka ɗauka daga sashen kasuwanci na wannan gida. Akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye idan aka lalube mu a kafar sada zumunta na Facebook akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye. Idan kuma lokaci bai mana halinsa ba, za mu waiwayi wasu saƙonni da masu bibiyan mu a waccan kafa ta Facebook suke ajiyewa, mu kuma ɗauki waɗanda hannu zai je kai. Malam Suleiman, bari in ji mahangarka dangane da kalaman Godswill Akpabio.
Wato kusan ambassador ya faɗi wasu daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a faɗa. So, amma yanzu shi shugaban majalisar dattawa ya kamata ya fahimci lafazin da yi, ai da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Yanzu su suna gudun su ce wai kan wasu su fita, ba don muna halasta barna ko kuma a ce a ɗauki dukiyar wasu ba. Daman abin da ake gudu kenan, kuma abin da ake tsoro gashi an zo gurin. 'Yan siyasa sun kashe zuciyar 'yan ƙasa. Duk wanda shiga kasuwancin siyasa sai ya rayuwarsa ta bambanta da ta kowa a ƙasar
Malam Suleiman, a ce siyasa ta zama kasuwanci.
Sosai kuwa, investing ake.
Zuba hannun jari.
Hannun jari suke sawa. Shi yasa mu da ba mu da hannun da kuɗin da za mu sayi hannun jarin, gashin muna zaune hannun mu na dukan cinya, ba mu san makoman mu ba.
A ce ba a san muku.
Wallahi ba mu san makoman mu ba. Mu second class citizens ne. Yan baya ga dangi ne, mu ba cikakkun 'yan ƙasa ba ne. Amma cikakken ɗan ƙasa shi ne wanda ya yanki tikitin siyasa aka ba shi mukami ko kuma aka yi masa wata goma shi da wata kujera ta siyasa. Su kaɗai suke cin arzikin Najeriya. Abin da yake son fito da shi a ƙarƙashin wannan shine irin wannan abin da yake faɗa shi Akpabio, lafazinsa da shi zan amfani in masa raddi.
No.
Abin da ake gudu kenan kan maganar kar zanga-zanga ta lalace ta koma sace-sace. Shi yasa da aka kira su gaban majalisa ya kasa kare kansa, Babban daraktan da wanda ya masa darakta a ma'aikatar a Niger Delta ya haɗi su, kuma hayo aka ƙi daga kes ɗin.
Ya sume.
Tuhume-tuhumensa da suke kansa na ya saci kuɗi a hukumar EFCC a lokacin da i gwamna. Irin wannan halin ake gudu kar shugabanni su koya na ƙasa.
Wato wani abu da na yi cikaro da shi a kafar sada zumunta, ni ma abin ya ɗan zaburar da ni matuƙa gayan.
So kaga
A shekarar 2005, 2006, na ga shi Malam Nuhu Ribadu kamar yana jagorantar EFCC. A duk waɗanda ya zarga a matsayin su ne suka yi wa wato duk arzikin zagon ƙasa.
Arzikin Najeriya.
Ya zargi gwamnan jihar Legas a wancan lokaci, Ahmad Tinubu, ya zargi shi Godswill Akpabio, gwamnan Akwa Ibom, ya zargi sakataren gwamnati na yanzu, George Akume, ya duk zargin da ya musu a can.
Akume.
Yanzu kuma duk su ne shugabanni. Shi kuma an ba shi NSA.
Kuma sun zama Kuma sun zama abokan aikinsa.
Kuma gashi To abin sai ni ma da kake wannan fashin baki sai na ga duk waɗancan zarge-zarge da shi Nuhu Ribadu ya musu, gashi kuma yanzu ana aiki tuƙuru tare da
Su ne abokan aikinsa ma yanzu. Tare suke aiki. To ai shine kalmar da na gaya ma, abin da ake gudu kenan. Kar shugabanni su saƙa da mugun zare, sun koya al'umma ɗauke-ɗauke. Don wannan maganar da ake yi, ɗauke-ɗauke su suke ɗauka mu a treasury na gwamnati, suna amfani da doka da ta hana ta immunity, ba za a tume su ba.
To amma shugabanni su ce
Sannan kuma ƙasar shari'a ta yi rauni, ba dokoki tsayayyu wanda ake hukunta masu laifi. Da haka sun koya wa 'yan ƙasa ɗauke-ɗauke su shugabanni.
Ba dai ka tare da kalaman
A'a, yo ai maga ya za mu kasance tare da shi? Ya za mu kasance tare da shi? Ya zai hana 'yan ƙasa 'yancin su? Tunda mu ba mu da ikon da za mu ɗauka, ba inda za mu iya ɗauka mu ci daga treasury ɗin gwamnati, sai mu fito mu faɗa abin da yake cikin ranmu.
Da doka ta ba da dama.
Yawwa, kaga shine na ka fito kai protest. So kuma ba dalilin sa za a ce 'yan ƙasa an dake su kuma a hana su kuka. Allah da kansa maɗaukakin sarki ice, wa idza aradna an nuhlikal qaryata amarna mutura fi qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Idan Allah yana nufin zai halaka ƙasa ko wata al'umma, to sai a sa shugabanninta su zama lalatattu, ba sa tausayin na ƙasa, ba adalci a tsakanin na sama da na ƙasa, za su kwashe dukiyar ƙasa su tsiya ta sauran 'yan ƙasa, ciwo da talauci da yunwa za su damu al'umma. Saboda su ta kan suke, ba sa ta al'umma. Allah ya ce idan aka samu shugabanni masu irin wannan, to wannan al'ummar halakata ta zo. Kusan shine irin wannan. Sannan kuma ka duba wata ayar cewa Allah ce wato su shugabanni su ne farkon waɗanda suke fara lalacewa, sannan al'umma ta lalace. Idan al'umma ta gyaru, to akwai shugabanci. So shi shugabanci shi ke tsaye da doka. Mulki yana iya tabbata da adalci ko da ba da musulunci ba, amma mulki baya tabbata da zalunci ko da ku da musulunci. Ma'ana ko da Qur'ani zaka buɗe ka riga karanta, ka ƙarshen adalci kenan Alqur'ani, amma ya zama azzalimi ne kai, baka ba wa mutane alhaƙƙinsu da Allah ya ɗora maka. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ku mai da amana abin da aka baku na haƙƙin al'umma, tattalin arzikin ƙasa na al'umma ne, ba na shugaba ba ne.
Wai duk ba sa jin haka ne ma.
Suna ma da malamai, ba ma mu irin 'yan karan kaɗa miya ba.
Ko sauƙaƙa musu fatoyi ake yi.
To ai shine abin da zai wa shugabanni daɗi, shi ake gaya musu a ransu, a kunnensu.
Kaga sauƙaƙa fatawar kenan.
Eh?
Sauƙaƙa fatawar kenan.
Sauƙaƙawa ake, gidan sauƙi ake nema. Shi kuma a lahira duk da mu da su za mu mutu, kuma Allah zai canja wannan hukuncin, da wanda yake musulunci da wanda yake kiristanci, kowa ya yarda akwai alkiyama, domin Kirista ya yarda da ceton Yesu Almasihu gobe kiyama, ya san akwai gargada, ba titi ne dodar ba. In an mutu, tunda ya san za a cece shi, ka san da wanda yake neman ceto shi ya san da akwai gargada a
Shakka babu.
Ya san an mutu za a tashi.
hanya. Kuma ya san sai an mutu za a tashi. Ba a wannan filin duniyar da za ka yi amfani da Mopol ko DSS ka muci mutunci wanda ka ga dama ba. Mala'iku ne, la ya suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna
Ma yumarun.
ma yumarun.
Ma yumarun.
Allah ne yake da nasa zabaniyawan waɗanda ba sa jin magana kowa sai tasa. So haka magana ce, wannan zaluncin da ake ba wa shugaban majalisar da ta je, abin kunya ne ma ya fito, shi da ke da kashi a gindinsa, hukuma ba ta tsarkake shi ba ta EFCC, kuma ga zaluncin nan ya fito karara. Sannan kuma dubi irin yadda suka miƙa 'yan Najeriya ma ita ɓangaren executive, ma ɓangaren shugaban ƙasa, suna ta ciwo basussuka a ƙasashen waje, sun ƙi taka musu birki domin amana mu ce a nan su. Shi kansa ɗan majalisa ya yi endorsing Cewa ya da gwamnatin tarayya ta ciwo bashi cin amana 'yan ƙasa ne, domin bashin nan dubi masifar da yake da jefa mu, tunda on condition ake ba da bashin nan. Ƙasashen To bankuna na Turai sun zo suna ɗeba arzikin ƙasar nan, su kuma sun yarda a biya su farashi su zuba su gina kansu, in ya so a talauta ƙasar.
Akwai dokoki da sharuɗa.
So daga haƙƙinmu ne duk ɗan majalisar da yake sa hannu yake ba gwamnati ala dama ta je ta ciwo bashi, wallahi ya ci amanar al'umma kuma ya ci amanar ƙasa.
Akwai labari mai mahimmanci.
So daga abin da muke kira akai magana wai a ce wai an yi wai yan adawa da suka waɗi su ne suke shirya wannan, ya kamata a daina yawo da hankalin ɗan Najeriya. Ya kamata su daina ɗaukan ɗan Najeriya bola ko tattaka wanda bai san bai da amfani. Duk abin da shugabanni suke, arzikin talaka suke ci, tunda in an tashi mutum da an je kotu su ce ƙuri'a aka kaɗa mu, mutan gidansu ne suka kaɗa masa ƙuri'ar? Ai al'umma ne suka fito suka kaɗa musu ƙuri'a. Dan me yasa suke tozarta haƙƙin al'umma a wannan yanayin?
Suleiman,
Su haka a'a, ba magana ta zafi ka duba, ai maganganun na masu sanyi ne, illa ka lafazin ne, tone din ne yake kamar da zafi, amma lafazan misali waye iyalansa ne suka kai shi kan kujerar? Ba ƙuri'a al'umma ba ce? Yanzu wannan ba cin kuma kai zama ba ka wanda zaka ci amana sai wannan al'umma din. Abun a zauna a yi kuka saboda shugabanni kurin sun mai da 'yan Najeriya tattaka, sun mai da mu tsumma, sun mai da mu bola, ba mu da amfani.
To bari mu
Kuma kamar kowa bai taɓa zuwa boko ba.
Bari mu je ga
Saboda ya kamata su fahimci cewa wannan halin da muke ciki, wallahi wallahi wallahi, ka ji sau uku, ko ba daɗe ko ba jima, ko sun kai ko ba su kai ba, wallahi Allah ba zai ba wannan halin ba. Kuma ne wa Allah kyakkyawan zato, al'umma da ake zalunta na ƙasa can wanda ba su da iko, ba su da haƙƙi, wallahi Allah sai ya canja wannan tsarin. Kuma fatan da muke, duk mutumin da yake amfani da kujerarsa ya tara dukiyar al'umma ya kwashe mu ya tsiyata mu, Allah ka zara albarka cikin duk abin da isa mu.
To bari mu je ga labari na gaba ga na
Amin. Malam Amin, amin, amin. Mu je zuwa Malam Sadiku.
Mu je ga shafin jaridar Daily Trust. Gwamnatin tarayya ta shirya karya farashin shinkafa, inda za ta fara sayar da kowane buhu akan naira 40,000 a faɗin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce za ta sayar da shinkafar ta kan naira 40,000, saɓanin yadda farashin ta yake a kasuwa na naira 80,000 da 'yan kai. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana cewa babban makasudin ɗaukar wannan mataki shine samar da walwala ga talakan Najeriya wanda ke a ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa. Ministan ya ƙara da cewa tuni gwamnati ta kafa kwamiti na musamman wanda zai tsara yadda za a sayar da shinkafar a jihohin ƙasar nan. Kazalika ya bayyana cewa za a tabbatar da cewa babu wanda ya sayar da buhun shinkafar sama da farashin naira 40,000. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin gudanar zanga-zanga kan yunwa da matsin rayuwa a ƙasar nan a ranar 1 ga watan Agusta domin bayyana wa gwamnati ɓacin ransu. Sai dai a gefe guda gwamnati ta yi tir da shirin gudanar da zanga-zangar, inda ta ce tana yin mai yiwuwa don daidaita al'amura ta yadda talaka zai ji daɗi. Kamar jaridar Daily Trust wallafa da labarai ga kuma sauƙi kuma anya na neman ambassador 40,000 shinkafa.
Wato ka gane, Malam Sadiku, Eh, gaskiya ne, Malam Abubakar Sadiku, a teburin kanin jaridu ba. Kana ji na, wato magana Yau ai shi ne ai.
Ko an kawo muku ne mu zo mu
Wato maganar da ake yi shine, Malam Abubakar Sadiku, idan wani abu ya samu wannan ƙasar, wallahi shugabanni za a kama da are responsible.
Su suke da alhaki.
Su suka jaza, su suka jawo.
Wallahi ko menene ya faru a wannan ƙasar ko, wallahi shugabanni Sai ka ji, Malam Abubakar Sadiku, su Allah ya bawa amanar mulkin mutane, kuma sun sani wannan mulkin na demokradiyya mulkin mutane ne.
Amma nan ba sauƙi ba ne.
Idan mutane suka zo suka ce ga abin da suke so, suka haɗu unanimously suka ce su ga abin da suke so, Su shi shugaba zaɓi ɗaya gare shi ko biyu, in ma dai ya yi abin da suke so ko ya sauka daga kujerarsa.
Suka tsaye da matsaya.
Ga misali na Joe Biden ai yanzu.
Ka gane ko?
Masu dimokuraɗiyya gaskiya.
Saboda haka Magana ta gaskiya, masu zanga-zanga sun faɗi abin da suke so gwamnati ta yi.
Me suke so ma?
A da
Sun ce a dawo da tallafin man fetur, sun ce a buɗe boda, abinci ya shigo, kowa ya siya da kansa cikin sauƙi, wanda shine gaskiya.
To bai je ga shi ta
Na uku, mugayen harajai da wannan gwamnatin ta sa, import duties, a cire su, musamman akan abin da ya shafi abinci. A kula kuɗin lantarki da aka sa a zare, saboda ƙasa ba za ta tafi ba sai idan mutane suna da access to electric power.
Aka zabtare. Makamashi.
To 'yan zanga-zanga sun yi bayanin waɗannan abubuwa, kai kuma kaji kana yin wani abu.
Ka sani ko ba a je an gaya musu ba, ai suna karanta jarida, ai suna hawa intanet, ai suna hawa Twitter, ai suna ba abin da ba sa hawa suna gani. So saboda haka maganar ita ce, Alhaji, rana ɗaya shugaban ƙasa babu majalisa, ba executive council, ba komai, ya ce ya cire tallafi, ya ce ya dawo da shi mana, sai me? Ya ce ya dawo da shi. Kuma ma menene tallafin a yanzu da ake da refinery inda za ta iya tace man da ya fi ƙarfin abin da za a yi amfani da shi a ƙasa a cikin ƙasar? Me tallafin? Idan NNPC ta ɗebi mai ta ba wa Dangote ya tace a naira, ya sayar wa mutane a naira, menene to tallafin da za a bayar? Dama tallafin na zuwa a siyo abin ne da dala, a sauƙaƙe da dala, yanzu duk ba wannan. Menene tallafin? Gwamnati ta fito fili ta ce ta janye wannan tallafi, gwamnati ta buɗe boda, mutane su samu abinci. Gwamnati wallahi ba za ta iya, ko unguwar Yakasai ba za ta iya ciyarwa ba na sati ɗaya.
A wannan farashi na 40,000 da aka
Kai ka ganta ne ma? Wannan gwamnatin fa so uku tana fitar da white paper na cewar za a yi kaza, za a shigo da kaza, za a shigo da kaza, sai ka ji shiru.
Ga kwamiti za a kafa fa.
Ta sake so uku. Saboda haka babu sincerity ne a harkar gwamnati.
Ba gaskiya da tsafta.
Ba da gaske suke yi ba. Su kuma ina suke da shinkafar da za ta ishi mutanen ƙasar nan gaba ɗaya? Kuma for how long? Malam Abubakar Sadiku.
Wani taƙi.
For how, zuwa yaushe?
Zuwa yaushe?
Kuma a ina suke da wannan shinkafar?
Ko shigo da su za a yi wata.
To shigo, in ka ba wa ɗan kasuwa dama ka buɗe boda, ba ka da buƙatar ka ba wani kwangila, in dai ba kwangila suke so su yi ba, su daɗa yin wata cutar cikin wata cutar. A ba wa 'yan kasuwa dama su shigo da abinci a abin duty free.
Babu haraji.
Mutane su samu sauƙi. Wallahi Malam Abubakar Sadiku, shine solution. Kuma an gaya gwamnati, waɗanda gwamnati tana ji, gwamnati ta sani.
Shine mafita.
Saboda tsabar lalacewa, wai jiya wai an buɗe wai babbar sakatariyar matasa wai a Abuja. Wai sai ka kasa gane waɗannan mutanen, wai da gaske ne da ake cewa in mutum ya zama shugaba a Najeriya sai a cire kan mutum a sa mai kan jaki? Yaya ana ga abin nan ga yaƙi kana ga ƙura.
Yaƙi kana ga ƙura.
Ya ga abin da mutane, ga zahirin rayuwar mutane, ga abin da suke so, kai kuma kaje kana wani abu. Shugaban ƙasa ya fito yana a ba da lokaci, a ba da lokaci, lokaci for how long? Mutane suna mutuwa da yunwa. Zuwa yaushe? Saboda haka ba a taɓa ba a taɓa ba a taɓa ba a taɓa yi wa ƙasa adalci na protest ba, na democracy irin wanda aka yi wa Najeriya yanzu, wanda aka ba su time, lifetime.
An ce abin da haƙuri bai kawo rashinsa ba zai kawo Adadin lokaci.
Aka ba da lokaci, notice fa aka bayar cewar 'yan ƙasa suka ce za su yi zanga-zanga ranar kaza akan kaza da kaza da kaza da kaza, suna ji suna kallo.
Wato kamata a fara gani a ƙasa kafin lokacin.
Ba sai su yi abin ba, saboda idan ka je rayuwarsu gaba ɗaya ba irin tamu bace. Malam Abubakar Sadiku, rayuwar 'ya'yansu ba irin tamu bace, rayuwar matansu ba irin tamu bace, motocin da suke hawa ba irin namu ba ne, gidajen da suke kwana ba irin namu ba ne, kuma da dukiyar mu, Malam Abubakar Sadiku. Abinci kuma sai ya gagari mutane. Ana magana ku ba wa mutane dama su samu abinci. Abincin nan duk wanda
Batu dai na ƙoshi dai kawai, a dai ƙoshi kawai.
To ai yanzu ɗan Najeriya abin da ya koma kenan, saboda lalacewa ƙasa da tafi kowace ƙasa arziki a nahiyar Afirka. Yanzu wai ɗan ƙasar abinci yake nema ya rasa. Wallahi tallahi Malam Abubakar Sadiku, ka je ƙauyuka, na rantse maka da Allah, mutane ko ganye suke ci.
Subhanallah.
A wallahi a cikin biranen in ka fita ɗan waje-waje nan da shukuki sai
Ganye ake tsinka ana zuwa ana ci, saboda mutumin ƙauye already 'yan kasuwa sun je sun sai, wa'annan 'yan kasuwan da aka bawa kamfanoni suka ƙi yin noma, sun je sun sai abincin da kaka, shi kuma abincinsa ya ƙare yanzu. Yanzu kuma sun zabga kuɗin kuɗi. Mutumin ƙauye ba zai iya sayan kwanon shinkafa 4,000, 5,000 ba. Saboda haka menene? Fita ake gonaki, fita ake daji, ana tsinko ganyayyaki ana ci. Saboda haka idan gwamnati, wannan magana ba ta da ma'ana, magana ce ta kawai ni a wajena, magana ce ta shirme da ɓata lokaci. Za ka ba da wai za ka sayo da gwamnati shaguna gare ta, gwamnati store gare ta.
Ai ta ce za ta tsara abin.
Har sai yaushe? Ana muke magana wajen kwana 30, ga halin da mutane suke ciki. In ba haka ba za a yi protest, in ba haka ba za a yi protest. Bai isa ce sun shirya ba.
To bari in shigo da Malam Suleiman.
Misali.
Malam Suleiman, kalli labarin.
Misali.
Na.
Matambayar da kai masa ƙarshe, idan ta ce za ta yi tsari, mu ɗauki jihar Kano, mutum da ita ce Najeriya mu.
Na.
Santa nawa za a buɗe a jihar Kano?
Cibiyoyi.
Jihar da kake da mutum miliyan 20.
Fiye da mutum miliyan 20.
Ka kaddara mutum miliyan 20 ne, local government 44. Ka ga a kowace ƙaramar hukuma santa nawa za a buɗe.
Cibiya.
Sannan kuma buhu nawa za ka zube.
Sannan kuma kana da maganin miyagun azzaluman 'yan kasuwa da ba za su ɗibi yaransu su je ko buɗe ka ce za a siyar. Mutum ɗaya zai ɗauka mutum 60 ya ɗora musu naira 1,000 tunda talauci ya gama cinye al'umma. Je ka siyo buhu ɗaya, zan baka 1,000.
Of course.
Ina taɓa musu, ina gaya maka halinmu ne, saboda talauci ya gama cinye mu.
Masu kuɗin suna da talaucin zuci.
An gama lalata mu. Miyagun 'yan kasuwa za su yi wannan. Ina gaya ma, wallahi ko rabin buhu aka ce za a sayar, wallahi akwai miyagun 'yan kasuwa da sai sun yi su je su ɗauka su mai ita kasuwa su canja mata buhu, saboda ba a nufin mu da alheri. Magana ce guda ɗaya: shin ita gwamnati tarayya na za ta samu wannan shinkafar? Ko in ce wasu 'yan tambayoyi ne a cikin wannan abun logically dan mutane su gano raunin wannan shawara na gwamnati tarayya, cewa ƙarya ne, ba su shirya ba, ba taimakon al'umma za su yi ba, kuma ba wani dama da zaka sake ba gwamnati. Domin haka gwamnatin Buhari ta ƙari ana cewa a bashi lokaci, a bashi lokaci, lokacin da mu yanzu an kai mu makabarta, an aje mu a bakin ramukan kabarin mu, jira ke kurin a tura mu.
Shiga ya riga yi.
Ai ce haka kuma.
So to ai gashi nan, ai mu muna ɗanɗana kuɗin mu, domin ana ba mu abin da baya isa mu kwana 15 a wata. Mu fa ire-iren mu kenan, waɗanda suke ba su kai mu ba albashinsu. Wallahi na akwai yanzu ko wani makoci na malamin firamare ne, abin da yake ɗauka, yana da 'ya'ya sun kai ina jin guda bakwai, amma abin da yake ɗauka naira 70,000 yake ɗauka.
Ai ga ƙarin yanzu za a yi ai.
To an yi?
Za a yi.
To an yi da za a yi ɗaya ne?
A in ba a yi ba za mu wajenka.
Da naka Da naka da namu, da nawa da namu ɗaya ne?
Nawa shine nawa.
Maganar da ake yi, gwamnati tarayya ina za ta samu wani shinkafar? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, oda za ta yiwu?
Ai an ce tana da rumbuna ne.
Kuma for how long za a ci gaba da sai da ita?
To Tana da rumbu, a ina ta saya? Faɗa min wata ƙasa da take ci gaba da hanyar oda kaɗai, gwamnati ce za ta yi oda, ba individuals za a bawa su yi oda su shigo da arziki cikin ƙasa ba.
'Yan kasuwa.
Sannan ka kamanta tsarin economics, shi kansa ka ɗauki kuɗi ka tafi wata ƙasa ka je ka yo siyayya, Ai karya tattalin arziki ke, domin ka ɗauki kuɗin waccan ƙasar da shi za shi sa mafi yawancin ƙasashen duniya ba sa da su transaction da kuɗin wata ƙasa sai ka canja nasu.
Kuskure ne.
To ka ɗauki arziki ka kai musu. Su shugabannin Najeriya waɗanne irin mutane ne ba sa kishin ƙasar iyayensu, ƙasar da aka haife su, ƙasar da ta rufa musu asiri? Kullum sun fi sha'awar su yi kwangila, su je wasu ƙasashen su siyo kaya. Kamfanuka na coge da aka buɗe na nan, me yasa ba za a ƙarfafe su a rage kuɗin wuta da ake complain ba, a tabbatar da an yi noma shinkafar over buƙatar mutane? To shi kansa ya za ka kai noman bayan gashi an ba da misali yanzu ana tsaya tukuna.
Kafin mu je To,
Ana maganar 'yan ta'adda suna kama manoman nan ana ta kashewa, an kama wasu an je an tsare. A labarin da ka faɗa, shi mai ba shugaban ƙasa shawara ce in Allah za a karɓo mutane.
Shi ne ma labarin da lokaci ya ci
To karɓo mutanen muke so a yi, karɓo mutanen muke so a yi, ko so muke a tsaye da wannan lalacewar gaba ɗaya a daina? In ka karɓo mutanen kuma an ɗebe wasu, ka karɓo a'a ba A'a, wannan ba gyara ba ne.
Wai gyara ai mataki mataki yake.
An karɓo waɗancan an kama wasu, an karɓo waɗannan an kama wasu, zai zama vicious cycle kenan.
Sosai.
Kullum haka za a riƙa tafiya. So muke a tsaye da wannan harka, a kyala manoma ƙanana wanda suke iya ci da kansu. So da ka gane, idan fa yanzu manoman nan na sauran ƙauyuka da kake gani ba su iya fitowa sun noma abin da su za su ci ba, to kana sake ɗaiɗaita yunwa a cikin al'umma, domin mabukata abinci za su ƙaru. Amma idan kai na yi, shi yayi, wancan yayi, muka dogara ba mu da buƙatar sai mun je kasuwa mun sai abinci, to za ka waye gari masu demand sun ragu.
Masu buƙata.
Eh, sun ragu. Wanda za a je a shigo da shi da kuma wanda za su yi noma don kasuwanci, wannan na gama wanda za su yi noma don buƙatar kansu, in suka ƙaru i zama sun noma abin da ba su da buƙatar sa sun je kasuwa, ka rage yunwa a cikin ƙasar. To amma yanzu ba wanda yake iya fita i noma nasa na kansa ɗin ma.
A gaba ta ƙarshe dai kafin mu je ga sakonnin masu sauraro.
So haka magana to magana ai maganar raba shinkafa, duk duniya in kaga ana raban abinci, yaƙi ne ita so.
Ba dai ka tare da wannan tsari.
In dai ba yaƙi ake ana kashe jama'a ba, gwamnati ba ta raba tallafin kuɗi ko na abinci, sai ta sauƙaƙa hanyar rayuwa, ta kawo standard economic policy Yawa, wanda za a bar kowa ya fita harkar nema, ya je ya nemo cikin sauƙi,
Tsayayyen tsari.
Ya samu cikin sauƙi.
yadda da can muke rayuwa. Gwamnati ba wanda take ba abinci a duniyar da. So haka magana ke ba a fa fara ba da tallafin abinci ba sai 1984 gwamnati ta san zake ɗauko kayan lokacin Buhari yana mulkin soja. Eh, sannan ne iso mu kawo aka riƙa kawo abinci a misali a nan Kano, cooperative da ke ƙofar Nasarawa, aka riƙa raba, sojoji suna dukan mutane za a ba su abinci. Alama ce ta fatara da yunwa in dai gwamnati za ta riƙa raba abinci. Alama ce ta fatara da yunwa. Mutane su koma tarihi, in dai ba yaƙi ake ba, Sauƙaƙa economic policy ake canjawa wanda zai sauƙaƙa hanyoyin rayuwa, a cire harajin wuta, a kawo abubuwa da irin waɗannan wanda za su kawo sauƙin rayuwa. Ɗazu addu'a da ne da na shiru na tuna wani abu, wato shi kansa kuɗin da aka ɗiba a gwamnati daman ba kuɗi ne na halas ba. Zaka ba magana Allah ya cire musu albarka ba. Duk wanda ya ɗebi dukiyarmu ya azurta kansa da iyalansa, Allah ka sa wannan kuɗin su zame masa asara da dana sani a cikin rayuwarsa.
A ƙwarai, amin summa amin. Na ɗan jarida baka ce amin ba.
A'a, bari mu je dai ga saƙon.
To mu je saƙon.
A to ai saboda kuɗin haramun daman ba su da albarka. Kamar na faɗa, na sake tautology ne, na faɗa abin da daman haka yake. Amma addu'an mu, duk wanda zai ɗebi dukiyar mu ya cutar da mu, ya gasa mu, su samu cikin ƙangi na talauci da yunwa, su kuma suna arziki, Allah ka sa abin da suka tara ya zame musu asara da dana sani a rayuwarsu.
Kuma Malam Suleiman, ka kalli lalacewa ta shugabannin Najeriya fa. Tsakani da Allah, Malam Abubakar Sadiku, a ce hukuma da kanta ita take zuwa ta yi importing petroleum mara kyau tana kawowa ƙasa. Hukuma NNPC fa suka yi allegation cewar Dangote, ai man Dangote substandard ne.
Ba su da lab na gwaje-gwajen ba.
Yace iye Yace wato, yace to shikenan. Da sanin suka yi kwamiti aka ɗauko, ice ku je filling station ku sayo man su, ganawa kuɗi ba. Aka auna, Malam Abubakar Sadiku.
Aka ga bambanci.
A lab aka ka san so nawa na Dangote ya fi man da NNPC take kawo mana muna zuba a mashinan mu da motocin mu. Na Dangote ya fi na wanda su Mele Kyari suke kawowa sau 4,000 inganci. A lab, abin da 4,000 times.
Kuma Duk laboratory ɗin NNPC sun lalace.
Ba su da lab.
Dangote ko yana da ƙwararru wajen mutum ina jin 15 aka yi magana ne ko tara aka yi magana.
Ya yi ikirarin cewa lab ɗinsa ma ko Saudi Arabia ba su da wannan latest lab ɗin.
Ƙwararrun
So saboda haka idan hukuma da kanta za ta zo ta ringa siyo abu mara kyau ta kawo cikin ƙasa, kuma a bar mutanen nan har yanzu su ne suke shugabancin gurin nan.
Ma gwamnati kullum sai dai ta yi wa talaka ƙarya.
Alhaji, ina magana?
Bari in dakata.
Alhaji, ba magana ai.
To wannan ya ce To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi.
Ina ƙasa?
Assalamu alaikum, sunana Ahmadu Dija Hotoro, fatan alkhairi ga Malam Suleiman Dandago da ambassador Tahir Suleiman Karaye. Dukkanin kanun jaridu sun ɗauki hankali, musamman gwamnatin da ta kafa kwamiti na mafi ƙarancin albashi, gwamnatin Kano ina ga yake yi. A muna matuƙar godiya Ahmadu Dija. To sai dai mu kira sunaye: Safiyanu Mustapha Jajaye, akwai Sa'ad Mai Shayi Kaura Goje, Ahmad Rabiu Arnaf, a saƙonka ya ishi wannan shiri. Akwai Abdul Yasal Aminu Akwa, akwai Almara Ƙofar Kansakali, akwai Sani Wangara, akwai Sabi'u SD Alfindiki, akwai Hamisu Kamando Mangwaron Shata, akwai Usman Zunnurain Indabawa, akwai saƙon wato Kawu daga Kawun Kudu, akwai Abdul Jabbar Yakubu, akwai Bello MBBC Gaya, akwai saƙon wato Ibrahim Abdullahi Kanwa, akwai Tufa Uzairu Lawan mai Manchester, akwai Ɗan Iya Tireda, akwai saƙon Buhari Kana Tishama, akwai Zaradin Lawan Mazarin Tanko, akwai Alkasim Isa Saji Rano, akwai Nasiru Suleiman, akwai Sani Leda Koki, akwai Ibrahim Babale, akwai wato saƙon Ahmad Sankana Ahmadu, akwai kuma saƙon Hamisu Yan Shana wanda ya ce yana tare da mu a kodayaushe, da fatan za mu tashi lafiya. To muna matuƙar godiya. Masu Suleiman, da me za ka rufe wannan shiri da muka shafe kimanin sa'a guda?
Abin da zan ce shine, kamar yadda muka faɗa kan shugabanni na siyasa da suke karya al'umma, suke talauta mu, miyagun 'yan kasuwa da suke amfani da dukiyarsu wajen su azabta al'umma, su ƙara farashin kaya, su ɓoye. Yanzu daga magana za a yi zanga-zangan nan cikin kwana 4 komai ƙaruwa ke, an tare kayan an ɓoye su a sto, wai za a yi zanga-zanga.
Kayayyaki sun
Allah, duk mugun ɗan kasuwar da yake azabta al'umma da dukiyarsa, Ubangiji ka cire albarka, ka sa abin da yake tara ya zama asara da dana sani.
Wato su ma abin ya gangaro kansu kenan.
Ai su ai wani lokacin mu yanzu a irin tsarin ake cikin ma miyagun 'yan kasuwar har ma neman suke su fi 'yan siyasa ma sharri a cikin rayuwarmu. To duk ɗan kasuwar, Ubangiji ka fi mu sanin su, duk ɗan kasuwar da yake amfani da dukiyarsa wajen cutar da al'umma, ya ƙara mana farashi na bagar, Allah ka sa abin da ya tara idan mai masa asara da dana sani.
To ni abin da zan ce, Malam Abubakar Siddiqu, shine gwamnati tana tsoron wannan zanga-zanga gaskiya tsakani da Allah. A iya abubuwan da suke bayyanawa da abubuwan da jami'an tsaro suke bi suna yi da 'yan kame-kame da ake yi da 'yan tare-tare hanya da ɗan nuna ƙarfi da ake yi. To suna da lokaci in ba sa so a yi. Ina ba wa gwamnati shawara, in dai tana son ƙasar, tana kishin ƙasar, akwai mutane yara waɗanda ba su je makaranta ba, ba su da sana'a, suna shan yunwa, ba abin da zai hana su shiga wannan zanga-zanga.
Allah kyauta.
Saboda idan gwamnati tana so kar a yi, gwamnati ta duba bukatun mutane. Yau akwai sauran lokaci, tana cewa ta yi kaza, ta yi kaza, ba za a yi zanga-zangan nan ba, ƙasar ta zauna lafiya.
Akwai awanni.
Kowa ya zauna lafiya, shugabanni su zauna lafiya, a samu ci gaban ƙasa. Muna kira ga gwamnati again ta duba bukatun 'yan ƙasa kafin a zo a hau kan titi. Abin da ba a so ya faru, ta ɗauki matakin da ya dace a matsayinta na a matsayin su shugabanni wakilan jama'a, su kishin ƙasar. Duk abin da ya samu ƙasar, kamar yadda na ce, idan suka bari laifinsu ne, domin su ne da is the result of their inaction, su ne suka ƙi yin abin da ya kamata.
To masu sauraro, za mu ja labulen wannan shirin na Kanun Jaridu a wannan rana ta Laraba 31 ga watan Yulin shekarar 2024. Sabon shirin na nan tafi a gobe Alhamis da misalin ƙarfe 8:30. A madadin Abubakar Sadiku da ke cewa a ci gaba da kasance da mita 94.7 a zango na fi masu sauraro, mun bar ku lafiya.